Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aman ya zuba ma Buki harara da sakin belt ɗin da Attahir ya riƙe. Ya nuna ta da yatsa cikin kakkausar murya da fushi ya ce, "Yanzu kin kuma tabbatar da ni ɗin jinin Hausawan ne? Kin kuma tabbatar da cewa ita ɗin ta fi ki komai ko? Wawiya kawai. Minti 3 kacal na baki ki bar min gidana kafin na yi miki abin da sai an kwashe ki a ambulance wallahi." Ya yi maganar da kuma yin kanta tamkar zai sake duka, amma sai Attahir ya tare sa da azama. Kwafa ya kawai ya fice daga falon. Kuka Buki take tana faɗin, sai ta halaka Ummu wallahi, yau sai ta ƙona barak ɗin gaba ɗaya. Sannan ta kashe kanta da shi kansa kowa ma ya rasa. Yanda take kuka haka Ummu ke kukan da bata san dalili ba. Dan ba ta jin abin da Buki ke faɗa saboda da Yarabanci take yi. Da ƙyar Attahir ya fidda Buki daga gidan. Tana ta rantsuwa sai ta halaka Ummu a yau tunda ta raba ta da Aman. Kaduna. Da sauri Suhailat ta fisge wayar hannunta tana faɗin, "Maci amana, kai da wa?" A matuƙar firgice Basir da ke rigingine ya jiyo tare da wuntsulowa daga gadon. Muryarsa har zuga take wajen faɗin, "Ba na son shashanci, Suhailat." Lukman, tuni ta kai wayar kunnenta ba tare da ta saurare shi ba. "Ai sai na ji wace jaka ce kake waya. Hello, wace 'yar iska ce ke min waya da mijina?" Jin ba a amsa mata ba ne ya sa da saurin ciro wayar daga kunnenta ta kalla. Ashe ta ma katse kiran wajen hanzarin amsawa. Sai dai kuma ganin an sa Lukman Dilau ne ya sa ta sauke numfashi da mai da kallonta ga Basir. Da ya hankame baki alamar ya saddaƙar tashi ta ƙare. "Love, sorry please. Wallahi na zata da mace kake waya ne." Wata irin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke, jin Allah ya rufa masa asiri a karo na biyu. Ya yi azamar canza launin fuskarsa zuwa fushi. "Wallahi love, ban taɓa zaton waɗannan halayyar daga gare ki ba. Dama yardar da kika yi min kafin aure ta ƙarya ce?" Da sauri ta saka hannu ta rufe masa baki tana faɗin, "Na ce fa ka yi haƙuri don Allah." Ture ta yi ya tashi irin a fusace ɗin nan ya fito daga ɗakin. Yayin da ita kuma ta biyo shi da gudu tana ƙwala masa kira. Duk yadda ta so ya saurare ta ya ƙi, sai da ya gara ta son ransa, sannan ya saurare ta. "Suhailat, tsakanina da Allah ba zan ɓoye miki ba, na gaji. Me yasa kike ɓoye min halayenki ne kafin aurenmu? Wace irin rayuwar aure muke ne tamkar ke ce matar ni ce mijin?" "Laifinka ne, Basir." "Laifina kuma? Me yasa ya zama laifina, Suhailat?" "Ka tashi ka nemi aiki. Duk namijin da zai zauna gida mace ke masa komai, duk soyayyar da ke tsakaninsu dole ne darajarsa ta zube. Ba don na ci zarafinka ba na faɗa ba, shawara na baka saboda a yau an jefe ni da gori a kanka wanda ya sosa zuciyata. Ba komai ne ya jawo hakan ba kuma sai soyayyarka da ke raina. A kullum dangina kallo suke tsakanina da kai, wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Soyayyar da nake maka ni kuma ta hana idona ganin hakan. Duk abin da ka ga ina maka ina yin sa ne don ka san ciwon kanka. Na gama maka babban yaƙi tunda har muka mallaki juna a matsayin miji da mata." Basir da ke tunani da amsar maganar ta 100% ya jinjina kansa. "Lallai gaskiya kika faɗa, Suhailat, kuma na gamsu da jawabinki wallahi. Na kuma miki alƙawarin kawo canji nan ba da daɗewa ba." Farin ciki ne ya kama ta don tana son sa ne tsakaninta ga Allah, saɓanin shi da ya saka taura biyu a bakinsa. Tun daga wannan zama sai rayuwar gidan su Basir ta fara canzawa. Don a washegarin da hakan ta faru ya shirya ya je Dilau. Iyayensa sun yi mamakin ganinsa amma sai babu wanda ya nuna hakan. Suka shiga tambayarsa iyali. Ko kaɗan rashin hankalinsa bai bar sa fahimtar iyayensa fushi suke da shi ba. Bai ma yi wani zaman minti 30 a gidan ba, ya fice zuwa ƙauyen da malaminsa yake, a nan kusa da garinsu. Har yamma lis bai baro garin ba. Har yamma lis bai baro garin ba. Duk dan wani ƙulle-ƙulle sai da ya tabbatar an yi a kan Suhailat da mahaifinta, da ma duk 'yan uwanta, sannan ya taho. Dole a Dilau ya kwana, washegari tun da farar safiya ya bar garin tamkar korarre.
Ya iske Suhailat ba ta gida don ita babu tsarin tambayar fita a gare ta. Hakan sai ya ba shi damar yin 'yan binne-binnensa da barbaɗe-barbaɗe.
An ce tsafi gaskiyar mai shi, to lallai Basir ya gaskata hakan. Don kuwa ya sami yanda yake so a kan Suhailat da ahalinta. Zuwa yanzu kam shi ke juya gidansa da ƙarfin iko na mazajen ƙwarai. Yayin da tuni mahaifinta ya ba sa babban matsayi a kamfaninsa, wanda kowa ya yi mamakin hakan. Amma saninsa matsayin surukinsa na mijin tilon 'yarsa, sai babu wanda ya iya tankawa. Lallai duniya ta samu ga Basir, ya kuma cika da ƙara kyau sai mulki yake zuba ma Suhailat. Ga laulayin ciki da ta fara ba tare da ta shirya hakan ba. Sai dai kuma ko da wasa ba ta yi yunƙurin zubdawa ba saboda tana son bebinta. Haka ta ci gaba da karatunta ga laulayi. Basir kam ya manta da wani ci gaba da karatu. A ganinsa duk abin da zai yi karatun a kansa ya riga ya samu. Kasancewarsa mai kaifin basira. Sai ga shi ya gama fahimtar abubuwa mafiya yawa na kamfanin Daɗin Suhailat. Yakan zagaya Tulawi ya gaishe su lokaci-lokaci. Bayan barin Buki gidan Attahir ya shiga neman inda Aman yake. Don ya san yana cikin barak ɗin babu inda ya je. Sai da ya ɗan sha wahala kafin ya samo shi can wani waje inda babu kowa. Zaune a saman kujera. Idonsa a lumshe ya ɗora ƙafafunsa a tebur ɗin gaban kujerar. Yana haɗa su alamar har yanzu a sama yake, can ƙololuwa. Har Attahir ya iso wajen bai motsa ba, duk da kuwa ya ji motsinsa kuma yana da tabbacin shi ne, saboda wajen ba ma kowa ke zuwansa ba sai irinsu. Shi kansa Attahirin sanin idan ransa na a ɓace ya fi son waje mara hayaniya, ya sa ya yi tunanin zuwa wajen duba shi. Tsawon mintuna 3 yana tsaye a kansa amma bai da alamar nuna ya san da zuwan nasa. Attahir ya ɗan girgiza kansa yana guntun murmushi. Ajuwa mai abin mamaki. Ubangiji mai hikima ne da ya halicci bayinsa iri-iri, mabambanta halayya. Da a labari aka ce masa akwai masu irin kalar halin Ajuwa, sai ya ƙaryata saboda bai taɓa ganin mutum maskili mai zuciya irinsa ba. Ko mahaifinsa da ake ganin taurinsa, Ajuwa ya taka shi ya shanye. Malam, ka tasar min a ka. Murmushi Attahir yayi yana jan kujera shi ma ya zauna. Oh, dama ka san da zuwan nawa amma ka share ni. Banza Aman ya yi masa ya ƙi ba shi amsa, sai dai hakan bai damu Attahir ba. Sai ma numfashi da ya sauke yana kuma kallonsa. Ajuwa, me yasa ka daki Buki bayan na san ka da tsanar wannan halayyar ta dukan mace? Shiru ya yi tamkar ba zai tanka ba yanzun ma. Har ma Attahir ɗin ya fidda tsammani. Sai ya ga ya buɗe idonsa da suka yi jazir a kansa. Kallo ɗaya ya yi ma Attahir ɗin ya maida su ya rufe sai da ya jawo second kafin ya ce, me yasa baka tambaye ta ba ita? Ka san ba za ta faɗa min gaskiya ba ai. Ni na ma yi mamakin ganinta musamman idan na tuna irin rabuwar da kuka yi. Nan ma shiru bai tanka ba, shi ma kuma Attahir ɗin bai sake magana ba. Har tsawon wani lokaci sai kuma ya ci gaba da faɗin, Ajuwa, Buki ba ƙaramin so take maka ba wallahi. Ni dama na san da wuya ta iya rabuwa da kai. Wancan lokacin ma fushin da ta yi ne ya sa ta nisantar ka. Me zai hana kawai ka cire komai a ranka ka aure ta? Ko don gudun kar ta cutar da matarka ta hanyar da ba mu zata ba. Cike da wata irin fusata ya buɗe idonsa a kan Attahir. Amma ba ka da hankali. Attahir, har kai kake faɗa min na auri yarinyar da ta nemi yi min fyaɗe, ta dawo tana roƙona a kan na yi disvirgin ɗinta babu igiyar aure a tsakanina da ita, saboda ita dabba ce karya. Idan wannan maganar banzar ce ta kawo ka wajen, tashi ka bar min nan. Yi haƙuri, na bar maganar to amma me yasa ita Ummu Kulsum ba za ka karɓe ta a matsayin mata ba, kamar yadda ka karɓa a gaban Dad? Wata banzar harara ya Aman ya zuba ma Attahir, yana tsaki kafin ya miƙe da nufin bar masa wajen. Saurin riƙonsa Attahir ya yi yana faɗin, Ajuwa ka tsaya mu yi magana mana. Dalla malam sake ni, na kula yau hankalinka baya cikin kanka. Ni wallahi garau nake, kai ma kuma ka sani tunda ba shaye-shaye ka taɓa gani ina ba. Nakan rasa gane halinka wani lokacin wallahi Ajuwa. Halayyar Buki ya sa ka jin ba za ka aure ta ba duk da ɗimbin son da take maka. Tun kana share ta har ka karɓe ta. Yanzun kuma yarinyar nan da Dad ya aura maka ni ban ga aibinta ba. Kana da damar ɗora ta a duk makarantar da kake so. In ma kasancewarta ƙarama ne ba ta yi maka ba, ko rashin zurfin ilimi, ka ga nan da shekaru 2 zuwa 3 sai ka ga an wuce wajen. Ta maka yadda kake buƙata. Don girman 'ya mace bai da wahala musamman idan tana samun kulawa mai kyau da kwanciyar hankali. Wallahi kai kanka idan ka kusanti zamanka da mace, za ka rage wannan baƙar zuciyar taka. Ka samu nutsuwa fiye da zatonka. Ka kai age ɗin da kake Ka kai age ɗin da kake buƙatar mace ƙololuwa, amma kake azabtar da kanka akan wani ra'ayi naka mara dalili. Fuske jikinsa ya yi tare da jan tsaki da harara Attahir ɗin yana faɗin banza kawai. Kai yaushe na taɓa ce maka ina buƙatar macen? To ba na son ta kuma ba ta yi min ba. Amincewar Dad da kake magana kuma, kai ma ka san ba na taɓa jayayya da shi. Karɓa daban, haka ma amincewa daban. Kar ka sake sako min yarinyar nan a shirmenka. Idan ba ka amince da ita ba, me yasa ka daki Buki a kanta yau? Shaƙe ni na faɗa maka mana. Yana gama faɗa ya canza wajen zama zuwa can nesa da Attahir. Dariya Attahir ya yi yana bin sa da kallo a fili ya ce Ajuwa, kana raina wace ce mace. Na maka alƙawari in har ina cikin masu tsawon rai sai na saka ka ka so zaɓin Dad fiye da tunanin duk wanda ya san ka. Kwanan nan za mu fara wasan kuma. Shi dai Aman bai san alwashin da Attahir ke ɗauka a kansa ba. Duk da kuwa ya ji dariyar da ya yi da buga tebur alamar tabbatar da alwashinsa. Attahir bai bi sa ba, sai waya da ya ɗauka ya kira Abbas a kan ya sanar ma Desmond ya bashi ya kawo wa Aman ɗin abinci inda suke, don ya fahimci bai ci abinci ba. Ko da Attahir ya fita da Buki, sai Umma ma ta nufi ɗakinta, tana sharar ƙwalla ita fa har ga Allah tausayi Buki ta bata. Sannan tana son sanin me ke tsakaninsu haka. Kwanciyarta ta gyara a kan gadon zuciyarta na kuma tsorata da lamarinsa. Yanzun kam ta ƙara fahimtar me yasa ƙannensa ke shakkarsa. Idan har zai iya buɗe ƙwanji ya lakaɗa ma budurwar da suke soyayya duka irin haka, ina ga ƙannensa ko ita da aka cusa ma a kan dole. Leɓɓanta ta shafa da tuna abin da ya mata, wani abu take ji na sauka a zuciyarta mai kama da shakku da tsoro. Ta san ya yi hakan ne duk don ya ba ma baƙuwarsa haushi, amma har ga Allah ba ta yi zato ba. Ya Allah ka saka sanyi da salama a zuciyar mutumin nan. Idan har a haka zan yi rayuwa da shi na shiga uku kenan wallahi. Ta yi maganar tana sharce hawayen da ke gangaro ma fuskarta. Har yamma ta kasa fitowa, sallah kawai ke tashinta. Da ta yi sai ta koma ta kwanta. Ko da wasa ba ta fatan haɗuwarsu. Don yau abu biyu ne a tsakaninsu, kunya da tsantsar tsoronsa. Ai kanta wannan lamari ya firgita ta. Yo ashe Alhaji Mahmud ga babban magaji da ya zarta sa. Wannan jarababben yaron ai zai iya halaka mutum idan ya shigar masa hanci. Ita ko ina ita ina kawo Aina'u wannan gidan. Yadda take da shegen rawan kanta nan ya je ya halaka mata ɗiya. To amma kuma har ga Allah fa burinta na ‘yarta ta aure sa yana nan zaune daram a ranta. Dan dama a kullum burinta ‘yarta ta auri miji na kece raini kamar yadda ‘yar kishiyarta ta aura. To ga damar kuma ta samu, sai dai wannan jarababben mutumin haɗa idanuwa da shi ma haɗari ne. Wayarta da ta yi ringing ce ta dawo da ita hayyacinta. Ganin Mamsi ce sai ta ɗauka da hanzarinta cike da girmamawa ta gaida ta. Daga can Mamsi ta ce, "Ai yau na ji ki shiru ne bayan kuma Fodiyo ya ce min ya dawo tun ɗazu. Ki gafarce ni Hajiya, ai yau abin faɗar ne akwai ban takaici wallahi." Cikin katse ta Mamsi ta ce, "Ba ruwanki da takaicinsa kamar yadda na faɗa miki. Ko ma meye aka yi ki sanar min. Allah ya huci zuciyarki, to dama dai wata ce ta zo bayan dawowarsa." Tsaf ta kwashe komai ta sanar ma Mamsi hatta da kissing ɗin Ummu Kulsum da kaɗan ya hana zuciyar Mamsi bugawa. Ta shiga zabga masifa akan dole ne ta saka Fodiyo sakin Ummu kwanan nan. Don wallahi ba za a haifa mata jika daga tsatson 'yar aiki kuma 'yar ƙauye ba. Ai gara ma ya auri Buki ɗin, ko ba komai ɗiyar manya ce mai aji da 'yanci. Umayya da Anisa da suka shigo suka iske ta suka shiga tambayar ta. Jin abin da ya faru ne sai suka shiga tunzura ta su ma suna cewa asiri Ummu ta yi ma yayansu. Ta ya za a yi wannan ƙazamar yarinya har ta burge sa ya ce zai yi mata kiss? Umayya har da ƙaƙaro amai wai ƙyanƙyamin haɗa baki da yayansu ya yi da Ummu. Su ma kansu da ba a gabansu ba gulmar A'i ta saka su yini da takaici. Ga shi Momsi na ta kiran ya Aman ya ƙi ɗagawa. Allah ya raba mu da sa kai a uku. Yayin da Suhailat ke fama da karatu da laulayin ciki, Basir na can soyayya ta yi ƙarfi tsakaninsa da Lubna. Sam Suhailat ba ta san me ke faruwa ba. Ko da ta sani a yanzu ba ta da wata fawa ɗin ɗaukar mataki, don kuwa asirin da ya mata ya yi masifar yin tasiri a jikinta saboda sakacin addu'a da yin ibada a kan lokacinta. Ga azabar laulayi ma da ke addabarta, sauƙinta ma 'yan aiki da ya kawo ya tire a gidan, wanda ba son zamansu take ba saboda kishinsa. Sai dai ba ta da bakin yin magana a halin yanzu.
Maganar Basir har ta je gidan su Lubna, nan fa sai ya ƙara haukacewa saboda ganin mahaifin Lubna ya fi na Suhailat kuɗi nesa ba kusa ba. Gidan da suke ma kawai abin kallo ne, don wata duniya ce guda mai zaman kanta. Da yake sai da ya yi ma Lubna da mahaifinta sihiri na musamman, sai babu wata jayayya family ɗinta suka karɓe su hannu biyu. Duk da sun tabbatar sun fi sa komai na game da dukiya da alfarma. Alhaji Wada Barma ya ba ma Basir damar turo iyayensa don a cewarsa so yake ya aurar da Lubna kasancewar ta kammala karatunta. Shi kuma mutum ne da ke riƙo da aƙida tasa. Da ƙyar ma ya amince Lubna ta fara jami'a a gida. Sauran yayyenta duk iyakarsu sakandare ya musu aure a gidajensu suke ci gaba da karatunsu. Sai da ya gama tanadar iyayensa na bogi kamar aurensa na farko. Sannan ya shirya ya je ya sanar musu zai ƙara aure. Tsantsar mamaki ne da al'ajabi suka bayyana a fuskar iyayensa da 'yar uwarsa Talatuwa. Baba ya shiga masa faɗa a kan hakan, don a ganinsa yin fushi da Basiru yanzu ba nasu ba ne. Gara ma su jawo sa a jiki da masa nasiha ƙila ya dawo hayyacinsa. Tsare-tsaren gaskiya da ƙarya ya zauna ya yi ta musu har suka amince, tare da masa addu'ar fatan alkhairi. Ba komai ya sa suka yi hakan ba sai masa talala a kan canza salon dawo da shi hanya idan yana da rabon hakan. A wannan karon iyayensa ba ma su je ɗaurin auren ba, don kaf garin Dilau bayan su babu ma wanda ya san Basirin zai yi aure. Su Baba sun ƙi sanar ma kowa. Ba tare da Suhaila ta san komai ba aka shiga shagalin bikin Basir da amaryarsa Lubna. Abin da Suhailat kawai ta lura da shi shine canza mata da ya fara yi. Da ta yi magana kuma ya hau kanta da masifa da cewar shi fa babu lallai babu tilas sai su rabu. Ba ƙaramar girgiza ta zancen rabuwar nan tasu yake ba tun tana ɗaukar lamarin wasa har ya fara taɓa rayuwarta. Shi ko ko a jikinsa. Dan ta amaryarsa Lubna yake. Haka aka sha bikinsa da Lubna tare da raƙashewa da ƙwallewa. Ba tare da dangin Suhailat ko ɗaya ya sani ba. Abokansa su Najib su kansu ba su sani ba tunda a Kano amaryar take. Dama tun ana saura sati ɗaya a yi auren Basir ya ma Suhailat ƙaryar zai je Lagos wani aiki da ya shafi kamfani. Amma ko dadinta baya son ya sani har sai ya kammala. Sanda take masa ne ya sa ta aminta da shi, ta yi masa addu'ar dawowa lafiya. Har da rakiya zuwa mota duk da tana fama da kanta kuwa. Ko da ya baro gidan sai ya hau tuntsura dariya da faɗin kai anya a duniya akwai wawaye irin mata kuwa? Da an yi magana su ce sun fi ka wayo. To shi dai bai ga wayon ba, don ga su yana garawa tamkar sitiyarin motarsa a hannu. Shi ko lallai kyau ya masa rana don ga shi ya zama jarin tara dukiya ta hanya mai sauƙi ba tare da shan wahala ba. Wata dariya ya kuma bushewa da ita, Lubna, ke ma kin shigo tarkon Basir. Allah ya kawo wata mai tsautsayin next target. Har ya ƙarasa Kano a ranar yana ta haukarsa a mota shi kaɗai. Bayan biki aka kai masa amaryarsa gidansa da ya saya da kuɗin daɗin Suhailat. Su Basir samarin shaho. Hankalin mahaifiyar Buki ya matuƙar tashi saboda a yanda ta dawo gida. A ruɗe suka shiga tambayar ta abin da ya same ta. Tsaf ta zauna ta zayyane musu komai akan auren Aman da dukanta da ya yi akan matarsa. Cike da masifa yayanta ya miƙe. Yanzu kin gane me muke sanar miki akan halin Hausawa? Kin zauna kin mutu a kansa. Sai ka ce shi ne kaɗai namiji a duniya. Idan kyawunsa ke ruɗar ki a cikin yaranmu, akwai waɗanda suka fi shi komai. Idan dan yana soja ne akwai waɗanda suka fi sa komai a gidan soja, wanda Daddy zai iya samo miki. Ƙila ma asiri ya yi miki don Hausawan nan sun iya yi da. Ƙila ma asiri ya yi miki don Hausawan nan sun iya dama. Mutanen da babu abin da suka iya sai auren mata suna sakin su. Bolaji ya ishe ka haka. ‘Yar uwarka na cikin damuwa maimakon ka taimake ta sai ka yi ta ci mata mutunci. Ni ba mutuncinta nake ci ba mom. Gaskiya nake faɗa mata tunda ita ta kasa gano wa kanta. To an ji, je ka kawai. Baki ya taɓe ya fice daga falon haushin ‘yar uwarsa na cin sa a rai. Shi dama can ya sani wancan guy ɗin ɗan ƙiri-ƙiri aka hana shi wani gurbi a gidan soja saboda shi. Yana fita Maman Buki ta kalle ta tana faɗin kin ga diya, bar Bolaji kin ji, in dai har akan Aman ne bar zubar da hawayenki. Daga shi har matar tasa za su gane kuransu. Kamar yadda bai aure ki ba ita ma ba zai zauna da ita ba. Mom da gaske kike? Yes dear, da gaske nake yi. Dadin kuma yana dawowa zan sanar masa komai. Na san zai ɗauki mataki a wannan karan. Dama ke ce kika hana a faɗa masa abin da ya miki wancan lokacin. Amma a wannan time ɗin tunda haukarsu na sojoji ya ɗebe su har ya dake ki, sai ya yi da na sani kuwa.
Rungume ta Buki tai tana dariyar jin daɗi, na gode momina, shi yasa nake son ki, komi ranki ya baki, ki ma shegiyar matarsa, ni kuma ina son ya mutu a kan sona. Duk abin da ya min har na baya sai na rama shi. Duk za a yi masa, goben nan zan je wajen Babalawo na Obada. Daɗi sosai ya kama Buki har da Sarawa don ta tsani Ummu sosai a ranta. Dama saboda 'yar yarinyar nan yake ta mata wulaƙanci tuni ai yanzun kam sai ya zauna da ita ta gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.